Fara. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة دلالة، والدلالة مرجعها إلى النار، أعاذني الله وإياكم من النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar godiya da ya ƙaddara haɗuwan fiskokinmu a wannan yammaci na ranar Alhamis, yammaci da ya daidai da 4 ga watan 4 miladiyan Annabi Isa in ya tabbata 2024, shi daidai da 25 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da hijiran Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Insha Allah yau ma za mu ɗora karatu cikin littafin Allah mai girma kamar yadda muka saba cikin wannan tafsiri na wata mai albarka mai alfarma, wannan watan Ramadana. Insha Allah za mu ɗora karatu. Arama, na ne za mu tashi?
قل أي شيء.
Qul ayyu shay'in. Bismillah. Aya na nawa?
Na 19.
Za mu tashi kan aya na 19. Qul ayyu shay'in akbaru shahada. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى، قل لا أشهد، قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Aya na baya kafin wannan aya, aya ne wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da wanda ke sauraron maganansa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa in yamsasaka Allahu bidurrin, idan Allah ya yi nufin shafanka ko ya same ka, ya kai abokin magana, ayyuhal mukhatib, yana so ya kama ka ya shafe ka da wani abu wanda yake bala'i na cuta, a sama a shafe ka da wani bala'i kaman cuta ko talauci. Allah ta'ala ce ka fa sani cewa fala kashifa lahu, babu mai yayi ya ɗaga wannan bala'in da ya yi nufin kama ka da shi, illa huwa, sai shi Allah. Haka kuma ya ce wa in yamsasaka bi khairin, idan yana so ya same ka ya shafe ka da abin da yake alkhairi kamar lafiya da wadata da nisan kwana, ka sani babu wanda ya isa ya tsare wannan. Shi Allah a kayin komai yana da iko. Don haka ya ce shi ne wanda yake marinjayi, wa huwal qahiru alqahharu, marinjayi. Allah shi ne marinjayi wanda komai yana ƙasƙanta ne wa Allah. Duk wani abin da ka san shi, wuyansa yana duddugen Allah, Allah shi ke taka wuyansa. Shi ya sa ma kai da ka gaskata kai imani kake turbuɗa hancinka da goshinka a ƙasa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk duniya babu wanda isa ka masa ka in banda Allah. Ka turbuɗa hancinka da goshinka a ƙasa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi, shine marinjayi maɗaukaki saman bayinsa. Duk abin da ka gan shi ka tuna shi da wanda baka tuna ba, bawan Allah ne. Wannan abin kuma kaskancacce ne a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwal hakimu, Allah shine gwani cikin halittansa, Allah mai bada labari. Allah ta'ala sai ce ƙul, ka gaya musu, su masu musun ayoyin ƙur'anin nan, Wanda suke musun aikan nan da aka aiko ka, ka tambaye su ayyi shay'in akbaru shahada, wani abu ne ya fi girman zamowa shaida, ya zamo abin nan ya bambance tsakanina da ku, ya yi shaidan gaskiya, wani abu ne ya fi girman shaida? Ƙul, in ma ba su ba da ansa ba, kai ka ce musu Allahu, Allah shi ne wanda yake mai shaida. In ma su ba su faɗa ba, domin babu wani ansa bayan wannan, ƙarshen shaida kenan. Allah shi ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa ga wannan al'umma, ya turo shi, sannan kuma ya ba shi aikan da ke buƙata ya faɗa wa al'umma. Me aikan? Shine ya gaya wa al'umma cewa ga hanyoyin da ke so a masa ibada. Wa'annan hanyoyin shine yake da buƙata ya turo bayi, mutane da aljanu, su zo duniya, ga aikin da ya turo su su zo su yi. A cikin abubuwan da ya ba su na ci, akwai abin da ya halalta musu, ya kira shi a tayyibat, daɗaɗan abubuwa, wanda cin wannan abin zai ba su lafiya a cikin jikinsu, zai ba su kuzari, sannan da su samu lada, sannan namansu in ya tsiru daga abin da suka ci a wannan irin abin da suka cin, namansu zai haramta daga shiga wuta. Sa'an nan sai ya ce ga abin da ya haramta, sunansa alhabis, ƙazancaccen abu. In suka ci za su samu rauni da ciwo a cikin jikinsu. In namansu ya tsira daga abin da suka ci na alhabis ɗin nan, haramun ɗin nan, to namansu sai ya ɗanɗani wuta. Duk Allah ya turo shi ya zo ya mana bayani. Ta hannunsa muka san halal, ta hannunsa muka san haram, ta hannunsa muka san abin da Allah ya wajabta mana, ta hannunsa muka san abin da Allah duk ya kallafa mana, ta hannunsa muka samu dukkan laburburan annabawa da manzannin da suka gabata. To ashe kuwa Allah ya isa shaida. Shahidun, shine shaida, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce baini wa bainakum, tsakanina da ku, kuma mu ma mun zamo shaida akan isar da aikan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi. Dama Allah ya ce ya sanya mu ummatan wasatan litakunu shuhada'an 'alan nasi, ku zamo al'umma wadda take tsaka-tsakiya, wadda take mai adalci, domin ta zamo ta ba da shaida a kayan al'umman da ya gabata. Annabi Hudu alaihi salam zai ce al'umman Annabi Muhammad za su ba da shaidan ya yi aika ko bai yi ba. Annabi Salihu haka zai faɗa, Annabi Musa haka zai faɗa, Annabi Sulaimanu haka zai faɗa. Dukkan annabawan nan za su ce al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su za su ba da shaidan sun isar da aika ko ba su isar ba. Allah ce shahidun, shi ne mai shaida, zai zamo shaida, in ji Annabi, baini, tsakanina, wa bainakum, da tsakaninku, ala sidiki, akan gaskiya na. Wa uhiya ilayya, Annabi ya ce ku fa sani an aiko min wannan Alƙur'ani, an min wahayi ne. Hazal qur'anu, wannan Alƙur'ani aka aiko shi saboda me? Li'unzirakum ayyuhan nasu, domin in muku gargaɗi, in ja hankalinku da shi, in ba ku tsoro, in kwaɗaitar da ku bihi, da wannan Alƙur'ani. Wa man balaga, kuma wannan Alƙur'ani ni da aka turo ni in muku gargaɗi, in ja hankalinku da shi, in muku wa'azi, to wa man balaga, da wanda wannan Ƙur'ani ya cin masa, shi ma aikin da zai yi kenan, ya yi gargaɗi, ya ja hankali, ya kira mutane, ya yi gargaɗi da irin gargaɗin da Annabi ya yi, ya yi kira da irin kiran da Annabi ya yi, ya yi wa'azi da irin wa'azin da Annabi ya yi. Ba dole sai ka zamo malami ba, ba dole sai an ce kai malami ba ne. Ka hai umarni da kyakkyawan aiki, ka isar da saƙon da ka sani na Alƙur'ani, kuma za a rubuta maka. Ka yi hani da mummunan aiki a duk inda kake, ka isar da saƙon Ƙur'ani, kuma za a rubuta maka ladan, kuma sa'an nan kuma ka sauke nauyi a kayanka. Shi yasa ya ce wa man balaga, da wanda wannan Alƙur'ani ya cin masa. Saboda haka ya zamo wajibi kowa ya zamo mai wa'azi, kowa ya zamo mai hani da mummunan aiki, mai umarni da kyakkyawan aiki. Kar ka ga abu ka ce babu ruwana, ai hadisin Annabi ne ya ce idan ba za ka iya ba, Shikenan ka ƙi a zuciyanka. Amma da ya faɗi haka fa sai ce wa zalika at'aful iman. Ƙi a zuciya, ba a yi wa'azi ba, ba a ja hankali ba, ba a iya hanawa ba, wannan shine mafi raunin imani. Yaya za ka cusa kanka a mafi raunin abu? Ko ta hanyar hikima, in kana ganin baka kai ba, sai ka je ka samu wani wanda ka san ya kai, ta hanyar hikima da dabara sai ka gaya masa saƙon, shi kuma sai ya zo ya inda saƙon a inda ka faɗa sai ya hana. Kana da lada. Amma a taru a yi shuru yakan sabbabar wa mutane halaka, domin abin da ya samu mutanen Ailata kenan, haka ya same su. Sun je da su hana abu, aka ce musu lima ta'izuna qauman la muhlikahum aw mu'adhibahum azaban shadida. Me yasa da ku je ku musu wa'azi? Allah da yayi tanadin halakar da mutanen da Allah ya musu tanadin zai halakar da su ko ya musu azaba mai raɗaɗi mai zogi, sai suka ce ma'aziratun ila rabbina, muna kawo hanzari ne zuwa ga Ubangijinmu. To kaga da aka zo halakar da su, duk gaba ɗaya biri aka maishe su. Kunu qiradatan hasi'ina, haka Allah ya faɗa, ku zamo biroyi. Suka zamo biroyi hasi'ina, suna kaskantattu, walakantattu, aka kuma halaka su bayan kwana 3. Wasu malamai suka ce bayan kwana 40, wasu malamai suka ce a ranan ma kowa ya ga sun zamo biri, kowa ya tabbata sun zamo biri. Mutum sai ya gudu ya zo gidansa, mutanen gidan da yaran gidan suna koransa, suna jifansa, kuma shi ya san gidansa ya zo, kuma su suna kallonsa biri ne, saboda ya shiga cikin la'anan Allah. Allah duk ya kashe su bayan kwana 3. Bayan Allah, bari in gaya muku, babu wani abin da ya canja daga wancan zamanin zuwa wannan zamani. Duka littafin Allah littafin Allah ne, saƙon Allah saƙon Allah ne, umurnin Allah umurnin Allah ne, kaɗaita Allah kaɗaita Allah ne. Saboda haka babu wani abin da ya canja. Ya kamata duk mu dawo da hankalinmu mu gane yin umurni da kyakkyawan aiki, hani da ke da mummunan aiki yana sabbabar wa mutane zaman lafiya, yana sabbabar wa mutane samun arziki. Ga Allah ta'ala ya faɗa ya ce lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryama zalika bima asaw wa kanu yatadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu la bi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ce Allah ya tsini albarka, ya la'ani kabilan Banu Isra'ila akan harcen Annabi Dawuda da Isa ɗan Maryama, saboda saɓe-saɓen da suke yi. Daga cikin saƙon da suka yi ce kanu la hauna an munkari, ba su hana mummunan aiki, ba sa hanawa, ba za su yi umarni da kyakkyawan aiki ba, ba ruwansu da umarni da kyakkyawan aiki, ba ruwansu da hani da mummunan aiki. To ka gani, saboda haka lalle Annabi ya ce wa man balaga, da wanda wannan Alƙur'ani ya cin masa, ya zamo dole ya yi gargaɗi, ya yi hani, ya yi umarni. A innakum, ya ce yanzu ku ɗin nan, latashhaduna, har kuna iya shaidawan cewa annama Allahi alihatan ukhra, a tattare da Allahn gaskiya, Allahn da ya ƙagi halitta, ya ba ku iska kuke shaƙa, ya ba ku ruwan sama, ya muku arziki, ya ba ku arzikin ido da hannu da ƙafa da magana, ya ba ku lafiya, har wai kuna shaidawa a tattare da shi akwai wani abin bauta bayan shi? Har kun shaidan haka, annama Allahi, a tare da Allah, alihatan ukhra, akwai wani abin bauta daban tare da. Istibhami ne wannan fa lil inkar, istibhami ne lil inkar. Abin mamaki, ka tsaya ka duba ka gani, duk wani abin da aka ce ana masa bauta a duniya, sai ka samu wannan abin da ake masa bautan, kai da kake masa bautan nan, kai kake masa hidima. Kuma ka zauna ka yi nazari da kyau, duk abin da aka ce wannan shine abin bauta, ku duba sai kaga wanda yake masa bautan shi yake hidima ma abin bautan. Ubangiji ne guda ɗaya, mahaliccin gaskiya, wanda ya gina sammai da ƙasai ba tare da ganin misalinsu a gurin kowa ba, da kansa ya faɗa, domin shi ne faɗirar samawati wal ardi. Ai fa'ira shi ne wanda ya ƙagi halittan sammai da ƙasai ba tare da ya taɓa ganin misali a gurin kowa ba. Shi kaɗai ne wanda da ka masa bauta ya zamo shi yake maka hidima, ba kai kake masa hidima ba, shi yake maka hidima. Kuma inda Allah ya kai iyaka gurin haƙuri, Tun lokacin da ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, sai ya rubuta ya ce kataba ala nafsihi anna rahmatihi galabat gadabihi, rahamansa ya rinjayi hushinsa. Sai ka je kana bautan waninsa, ya bar maka iskansa ka shaƙa. Kana bautan waninsa, ya bar maka lafiyansa ka more. Kana gani kana bautan waninsa, ya bar maka abincinsa ka ci, ya bar maka ruwan shansa ka sha, ya sauko maka da ruwan sama ya buge ka, ya tanada maka ya bar maka ƙasansa ka tona, kai duk abin da kake so, noma ne, rijiya ne, ginin gida ne, kuma kana bautan waninsa saboda haƙurinsa Allah. Kuma ranan da ka tuba, rana ɗaya in ka tuba daga bautan waninsa, ya karɓe ka. Allah ya fi son mu mu halitta fiye da yadda muke son ka. Shirka babban bala'i ne, babu shirik, babu bala'i wanda ya fi shirka a duniya, babu shi, babu bala'in da ya fi shirka. Shi yasa kaga saboda tsoron girman shirka da bala'in da za a shiga da zuwan dujal, babu wani annabi ko manzo wanda ya zo a ban ƙasa a duniya bai nemi tsari da zuwan dujal ba. Hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai da ya nemi tsari da zuwan dujal. Da aka tambaye shi, annabi ya ce ba a taɓa yin wani bala'i a duniya ba irin zuwan dujal. Kuma haka ne, kuma haka ne. Tunda zai zo a matsayin malami, ya zo a matsayin kaza, ya zo a matsayin kaza, ƙarshe ya zama ubangiji. Kuma haka ne, in ka bi shi ka ji daɗi, in baka bi shi baka shiga talauci da bala'i da yunwa, ruwa da daka sha ma sai ya gagare ka. Zai yi wuta, zai yi aljanna. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan wuta da kuka ga dujal ya yi falfal yana ci ana jefa mutane, Annabi ya ce aljanna ne. Wannan guri da kuka ga dausayi ana jin daɗi ana nishaɗi, ya ce wuta ne wurin. Allah ka gyara mana imanin. Ya ce a innakum, yanzu ku, latashhaduna, yanzu kuna shaidawan, annama Allahi, a tare da Allah, alihatan ukhra, akwai wani abin bauta daban. Kul, ka gaya musu, ni kan la ashhadu, ba ni shaidawan haka, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mu ma ba mu shaidawan haka. Ubangiji shine Ubangiji guda ɗaya wanda ake nufinsa da ibada. Kul, ka ce musu, innama huwa ilahun wahidun, lalle abin bauta kan mahalicci shine guda ɗaya tak. Wa innani bari'un mimma tushrikun, ya ce tabbas ni kan na barra, babu ruwana, na yi bara'a, na juya baya, na tattara duk abin da kuke masa bautan nan, na barra barinsa daga abin da kuke haɗa shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce:
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, allazina atainahumul kitaba, kaga waɗannan da aka ba su littafi, su ne Yahudawa da Nasara. Yahudu a hannunsu akwai littafin Allah Attaura, Nasara a hannunsu akwai littafin Allah Injila. Allah ya ce waɗannan ya'rifunahu, sun san Annabi sallallahu alaihi wa sallama domin sun san shi da sifansa, na'atihi, alamansa, wa sifatihi, da sifansa, wa baladihi, da garinsa, wa hijratihi, da hijiran da zai yi daga wannan garin zuwa wannan garin, duk sun sani. Sun san waye iyayensa, kuma sun san wasu wane ne al'ummansa, ga irin sifofin al'ummansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Ƙur'ani sai da ya faɗi siffan waɗanda suke son Annabi, sai da ya faɗa: Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'un alal kuffari ruhama'un bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujudi.
Zalika masaluhum fit taurati wa masaluhum fil injil. To haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Lalle Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suke tare da shi, ashe har yau kenan. Wallazina ma'ahu, wanda suke tare da shi, ashidda'un alal kuffari, suna da tsananin kaushin hali da tsanani mu waɗanda suke gaba da Allah, suke gaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, su ne kafirai. Amma sai ce ruhama'un bainahum, suna tausayin junansu. Dan Allah, yanzu muna sifantuwa da irin sifan sahabban manzo Allah, suna tausayin junansu? Yanzu a kawo rabo nan ka gani, a kawo rabo ka gani. Wallahi wanda yake son ya yi rabo, in yanzu da a jibga wani kayan abinci a ce bari a zo a raba, wani sai na ƙoƙarin ya ɓoye domin nasa ya fi yawa. Su kuma ba haka suke ba.
ويؤثرون على أنفسهم.
Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka Allah ya faɗa. Suna zaɓa mawanninsu, su zaɓa mawaninsu su bar kansu, ko da su karan kansu ɗin suna da buƙata, suna da buƙata. To mu haka muke? Sai ce ruhama'un bainahum, masu tausayin junansu ne, masu agaza ma junansu ne, masu taimakon junansu ne. Idan wani abu ya samu ɗan uwansu, kan da kasan gaban yatsansu ne abin ya shafa, da za su ji zazzaɓi, da su ji raɗaɗi a cikin jikinsu da damuwa saboda abu ya shafi wani. Al-mu'minu ko kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, shashi yana ƙarfafa shashi ne. Yanzu ina mu, ina irin abubuwan da muke yi bayan Allah, ina yake? Babu. To Allah ta'ala yana magana ne, su ɗin nan Yahudu da Nasara sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama, na'atihi alamarsa, wa sifatihi da sifansa, wa baladihi da garinsa, da hijiran da zai yi, su waye al'ummansa, sun san su sarai, kamar yadda Alƙur'ani ya jero ya ce masaluhum fit taurati wa masaluhum fil injil. Misalin su kenan a cikin Attaura, misalin su kenan a cikin Injila. Shi yasa Allah ce ya arifunahu, sun san shi sarai, su Yahudawa da suke da littafin Attaura na Annabi Musa, su Nasara da suke da littafin Injila na Annabi Isa, ya arifunahu, sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ce allazina atainahumul kitaba, kaga waɗannan da muka ba su littafi, Allah ta'ala ya ce sun san Annabi sallallahu alaihi wa sallama kama yarifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴayensu. Allazina khasiru anfusahum, kaga waɗanda suka yi hasaran rayukansu, kayukansu suka yi hasaransa, wa hum la yu'minuna, su ba za su yi imani ba. A gaya maka ayoyin Allah, a karanta maka, maimakon ya girgiza ka, ya baka tsoro, hankalinka ya dawo, sai ka ringa ji kawai Allah kai rabu shi, Allah kai rabu shi. Wani lokaci ma akwai abubuwan da shaidan yakan zo yayi tazyini a zuciyar mutane. Yanzu da za a samu wani yaro mai hazaka ya kama karatun Qur'ani a unguwa, ya kama zuwa wajen waɗansu malamai yana ta ɗaukar littattafai, sai ka ji in ya zo zai wuce sai a haɓu shi ma yana samun kuɗi zai bari, ba da kuɗi ne yanzu. Kaga tazyini na shaidan ne wannan, tazyini na shaidan ne, akwai haɗari. Allah ta'ala ce waɗanda suka yi hasaran kayukansu fa hum la yu'minuna, ba su imani. Sai Allah ya ce wa man azlamu, babu babban azzalumi, babu mafi girman zalunci, mimman iftara ala Allah kaziban, kaman wanda zai kiro ƙarya wa Allah, ya ƙagi ƙarya wa Allah. Yana daga cikin ƙagan ƙarya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi kutse cikin addinin Allah ka faɗi abin da Allah bai faɗa ba. Ka yi kutse cikin addinin Allah ka ƙirƙiro wani abu ka ce manzon Allah ya ce. Shi yasa annabin ya ce duk wanda ya ƙirƙira masa maganan da bai faɗa ba, to tun daga duniya ya zaɓi gurin zamansa a wuta. Ga wutan nan suna nan guda bakwai, sai ya ce kawai to shi kan yana ganin hawu ya lazza dai tafi, kawai Allah lazza ne kawai zai saka shi a ciki. Ƙage sun ƙaga wa Allah ƙarere da yawa, sun ce na da ɗa.
Bai musu ba suka ce mala'ikun ma ‘ya'ya ne mata na Allah. Bai musu ba kan Annabi Isa, suka ce Uzairu ma ɗan Allah ne. Bai musu ba suka ce Maryama ma ita ma Allah ne. Bai musu ba ma, yau an waye gari ana ce ma kowa ma Allah ne, kowa ma Allah ne. Akwai haɗari abubuwa. In ba don haka ba, da Allah zai iya halakar da wannan al'umma kaf. Allah bai zamo zai halaka wannan al'umma ba mutukan Annabi sallallahu alaihi wasallama na cikinsu. Haka kuma bai zamo zai halaka wannan al'umma ba matukan suna istighfari. Allah yana duba wa'yansu bayin Allah da suke tuba wa Allah da gaske, yana duba 'yan yara da suke karanta Alƙur'ani, yana duba dabbobi da suke ƙoƙarin jin ƙishin ruwa ko neman abinci. Allah sai ya ɗaga ƙafa wa al'umma. Shi yasa akan ce la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna, kar ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Allah ta'ala ce babu babban azzalumi mimman iftara ala Allah kaziban, kaman wanda zai kira ƙarya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya dangana masa wani abu na shirka. In an ce shirka fa, bayin Allah, shirkan nan nau'i guda uku ne, suna da rassa. Akwai shirkul akbar, shine direct mutum ya tafi yana bautan wani Allah, wai wannan mutumin kai tsaye ma shi kake ibada domin ya sada ka da Allah. Wannan babban shirka ne. Abin kowane irin abu ne, gunki ne mai motsi, ruwa ne, ɗan adam ne, dabba ne, duk sunansu ɗagutu. In dai ana bautansu to sun zamo wani Allah, shirkul akbar ne. Na biyu sai shirkul asgar, shine mutum ya ringa yin ibada don a ce wane yana da ƙoƙari, kai wanan nan akwai ƙoƙari, kai wanan nan yana da zama, yana son addini. To wannan shirka ne. Ita ma in ta yawa ta yawa, ranan gobe kiyama mutum zai rasa madafa, wuta zai tafi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar, ya ce yawma yujazillahu ibad, ranan da Allah zai yi sakamako bai bayi, zai faɗa mu waɗanda suka yi riya a duniya, zai ce izhabu ila allazina kuntum tura'unahum ko bi amalikum hal tajiduna indahum jaza'an. Ku je wajen wanda kuke gwada musu ayyukanku a duniya, ku je ku gani shin da ku samu sakamako a gurin su. Kaga mutum da ya zamo yana bulayi bai komai ba. Man yura'i yura illahu bihi wa man sami'a sami Allahu bihi. Duk wanda yayi don a gani ana gani, magana ya kare, ba shi da komai. Duk wanda yayi don a ji ana gani ana jin, magana ya kare, bayi da komai. Shi yasa Annabi ya faɗa wa sahabbansa, ya ce mafi tsoron abin da nake jin muku tsoro ƙaramar shirka. Yana faɗa wa sahabbansa wanda suke kusa da shi, suka ce wa ma shirkul asgar ya Rasulallah, mecece ƙaramar shirkan nan ya manzo Allah? Ce arriya'u, riya. Arriya'u, riya, mutum yayi abu don yayi don yayi don ba don Allah ba, haɗari ne sosai. Wannan ita ma shirka ne, shirkul asgar kenan, ita ba ta kaiwa ga kafirci. To sai shirkul khafi. Shirkul khafi direct munafinci ne, wanda yakan taimaki kafirai, shi ba musulmi ba ne na gaskiya, zai iya cutar da musulmai da musulunci a kayan ɗan wani saman duniya, ya faccakar da asirin musulmai, ya tona asirin musulunci, ya yi ƙoƙarin a ci nasara akan musulmai. Wannan shirkul khafi ne, tana da haɗari sosai. To saboda haka dukkan waɗannan shawa'ibi shirk sai ka san su. Sai kuma abin da akan nemi taimako da shi wai don neman agaji da gudumawa da ɗagewan wani bala'i, to shi ma in kai imani da wannan, to ka bashi matsayin Allah ne. Wannan abin laya ne, daga ne, buru ne, a wani zobe ne aka riƙe, ko ma menene, wannan Annabi ya tabbatar cikin hadisi sahihi sanadan wa matanan sarihan cewa wannan abin shirka ne, shirka ne. Kuma mutum ya yadda ya yi imani da shi ya mutu, ba zai samu rabo ba. Saboda hadisin nan da Imran ibn Hussein, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi ya ga wani mutum a hannunsa akwai zobe da tagulla ko azurfa. Ya ce masa me wannan? Ya ce masa minal wahinati, abin da ke tunkuɗe bala'i ne ko wani masifa. Ya ce maza maza cire, in ba da cire ba da tsaya san domin ya fita.
Ya ce masa, wallahi ba abin da zai ƙara maka sai wahala da bala'i da damuwa. Da ka mutu wannan abin yana hannunka, da wannan kulli da wannan niyya da ke cikin zuciyanka, ya ce ba ka taɓa samun rabo har abada. Me ya rabo a gidan lahira, bayin Allah? Me ya rabo a gidan lahira? Aljanna. To kaga ya kore masa aljanna, sahabinsa. Saboda duka waɗannan nau'uka ne na shirka, a kiyaye su. Hatta yanka, a nan mun yi misali, mutum duk inda ba zai yanka domin Allah ba, to in ya yi shi domin wani ya yi shirka, domin wannan abin ya kaɗaita ga Allah ne subhanahu wataala, ba a kiran kowa sai Allah a wurin. Ya kamata duk a fahimci irin waɗannan abubuwa da kyau domin a kikkiyaye su. Ina fata an gane. Duk ta inda yanka ya fito ibada ne, duk ta inda ya fito. Da ka yi yanka don lahiya ibada ne, don suna ibada ne, don hadaya ibada ne, don fidiya ibada ne, don ka yi sadaka ka ci da mutane ibada ne, don suna ibada ne, don ka yanka a gidanka kawai a ci naman, mutane su ci naman gidanka da wanda rabonsa ya kama, shi ma ibada ne. Duk ta inda yanka ya fito ibada ne, ba a yin sa ma wani Allah sai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. To babu babban azzalumi kamar wanda yake ƙage ƙarya, ya ƙago wani abu ya jingina shi wa Allah subhanahu wa ta'ala, au kazaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. A gaya masa ya ce, Allah karbu da su irin ayoyin sunnan da fassare-fassaren sunnan. To kai akwai fassaran da ka sani wanda yanzu aka gaya maka ka ƙaryata shi? Akwai shi? Kaga babu. Abin da aka gaya maka ka san shi? Da aka gaya maka ka yi bincike ne ka gane fassarorinsu ne kawai, ko maganan Allah ne da gaske? Duk baka yi ko ɗaya ba. To wannan shi ake kiransa jahili na gaske. Domin an ce jahili ba ana nufin kawai duk mutum bai iya karatu ba shine jahili. A babban jahili shine wanda bai sani ba, shi kansa bai san bai sanin ba, kuma bai gane mutane sun gane shi bai sani ba. Shine kan gani jahili kenan, saboda karɓan gaskiya a wurinsa na da wahala. Allah ta'ala ce innahu, ka sani yadda sha'anin yake, fa la yuflihu zalimuna, duk wani azzalumi mai taurin kai wanda yake kaucewa hanyar Allah ba zai taɓa samun rabo ba. Sai Allah ya ce:
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ta'ala ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an, ka tuna ranan da za mu tara su gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Da mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba, da kafiri da wanda yake koma yayi ne, da aljanu da mutane da dabbobi duka, Allah ce za a tara mu gaba ɗaya a wannan rana. Za a tara mu. Wa yawma nahshuruhum jami'an, ka tuna ranan da za mu tara su gaba ɗaya, don Allah zai yi hukunci a wannan rana. Wannan taro da za a yi, wannan taro akwai aiki, domin tun daga tashi daga kabari ma akwai ahwal daban-daban na halaye da ɗan adam zai samu kansa. Wani zai tashi da sauƙi, wani zai tashi da tsananin wahala da masifa da bala'i kala-kala. Kowa da abin da zai gani a wannan ranar, kowa da abin da zai gani. Inda Allah ta'ala yake faɗa a nan gaba kaɗan za mu karanta, inda yake cewa wahum yahmiluna auzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma kanu yaziruna. Suna ɗauke da nauyace-nauyacen ayyukan da suka yi. Aka ce idan mutum ya yi zai tashi a kabari, sai ya ga wani mutum wanda yake mai munin halitta, wanda inda za ka gan shi a duniya ne sai ka mutu.
Mai munin halitta mutumin zai gan shi, mai wari da ƙarnin da bai taɓa ji ba, da mummunan wari da mummunan wani irin kaya a jikinsa, wanda kayan yana da tsananin saurin kama wuta, ya fi kowane mai saurin kama wuta, ya zo gaban wannan mutumin. Sai wanda ya tashin zai ce masa, an ka zo tafsir Ibn Kasir da ka gani, zai ce masa, kai kuma kai waye? Ana cikin wannan hali. Sai ya ce, baka ma san da ba kenan kuma, to ka zo da mummunan fiska da abin tsoro. Sai ce, to aini ɗin nan da ka gani, aini ne aikinka a duniya. Zai zo ce, ni ne aikinka. To ya kai wari? Ce, haka a duniya kake aikata munanan ayyuka, sunansa khabis, ƙazantaccen abu mai wari. Ya ɗauke ka zuwa ga jin daɗi da dariya da abubuwan sha'awa da abubuwan jin daɗi, kai baka san me kake ba, munanan abubuwa inda da a gwada maka lokacin da ba za ka iya ba. Ya ce, to ni ne. To ka zo da riga ƙazantacce ce saboda aikinka duk ƙazanta ne. Saboda haka a duniya ka hauni, ka ji daɗinka, ka yi ta aikatawa abinda duk kaga dama na abubuwan sha'awa. Saboda haka yanzu ni kuma zan ɗale bayanka. Ya danganta da girman aikin, haka zai hau bayan mutumin yana tafiya. Wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. In mota kai ta sa ta haka za a loda, in shanu ne kasa ta haka za a loda, in janareton masallaci ne, in ma menene ko meye, haka za ka zo da shi a yanan ganin ido, kowa ya san ka, ka san kowa a fili, ana ganin me ka ɗauko. Saboda haka ahwal ɗin kiyama yana da yawa. Allah ce, wa yawma nahshuruhum jami'an, ranan da damu tara su gaba ɗaya, sun mana ƙolu, sa'an nan in ji Allah ya ce da mu faɗa lillazina asharaku, ma waɗannan da suka yi kafirci, suka yi shirka, suka haɗa Allah da wani. Tambaya ne da a musu taubihan, tambaya na zargi wanda su karan kansu za su zargi kansu, sun tsani kansu, suna cikin tsanan kansu da damuwa. Sai a ce musu, lamaqatullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Wallahi ƙiyayyen da Allah yake muku yau, ƙiyayyen da Allah yake muku yafi yanda kuke kin kayukanku. In ma kana jin wani ƙiyayya kake ji, kana jin kin kanka, kana ɗan da na sani, to ƙiyayyen da Allah ke yi a ranar musu yafi ƙiyayyen da su suke yi makayukansu. Allah ka tsare mu. Allah ta'ala zai ce musu, aina shuraka'ukumul ladzina kuntum taz'umuna, ina abokan tarayya, ina waɗanda kuke musu bauta, kuka ajiye ni a gefe, wanda ni na ƙagi halittanku daga babu, na hura muku numfashi, na ƙaddara muku arzikinku, na ƙaddara muku adadin numfashinku, na ƙaddara muku adadin arzikinku da ci da sha da sutura, na ƙaddara muku iya inda za ku taka a duniya, na ƙaddara muku yawan maganganun da duk da ku yi da mu'amalan da da ku yi, sa'an nan kuma na ƙaddara lokacin mutuwanku. Kuka jingine ni a gefe, kuka ɗauko wani na, kuka ce mashi za ku bauta. To ina suke waɗannan ababen bautan? Allazina kuntum taz'umuna, wanda kuka riya cewa su abokan tarayya na Allah ne, masu za a yi ibada, masu za a bauta, a yi tawassuli, su kuma su ɗauki abin da kayin su tafi fadan Allah domin su samo maka ceto. Suna ina? Ku kawo su yanzu su zo su nema muku ceton. Suna ina? Summa lam takun fitnatuhum, Allah ce wallahi sannan ba za ta zamo ba fitnatuhum, ai ma'azratuhum, wani wato hanzarin da za su kawo a gaban Allah take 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 fa, illa an ƙalu, wallahi sai kaji sun faɗa. Allahu akbar. Su ɗin nan fa, su ɗin nan fa, an ce wannan maganan ma da su yi shi ne ma ana cikin musu tsananin azaba ne a cikin wuta. Maimakon su yi gaskiya, su faɗa ma gaskiyan, to saboda da ka san cewa mutum gara ya saba da mu'amala na gaskiya, abin da ka rayu da shi, da shi da ka mutu, abin da ka mutu da shi da ka tashi, abin da ka tashi kuwa da shi, da shi da ka yi tsayuwan kiyama.
Wannan haka yake. Sai ka ji sun ce, wallahi rabbina ma kunna mushrikina, mun rantse da Allah mu ba mun shirka ba. Ba harcen su ya faɗa ba a filin kiyama sun faɗi wannan magana? To duk sai a ajiye harce. Yawma tashhadu arjuluhum,
اليوم نختم على أفواههم.
Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna Aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna.
أيديهم. بما كانوا
To kaga a nan sai a jingine su, sai hannu ya zo ya yi shaida, sai kafa ya zo ya yi shaida, ido ya zo ya yi shaida. Su kuma za su faɗi gaskiya ne. Idan suka gama faɗan gaskiya, sai harce ya ce, lima shahidtum alaina, me yasa da ku yi shaida akan mu, ku zano gaskiya ku ce an yi? Su kuma abin da za su sake maimaitawa, hannu da kafa da ido, sai su ce, an ɗaƙana Allahu allazi an ɗaka kulli shay'in. Ai wanda ya sa mu muka yi magana shine wanda ke ƙaddara magana ma kowa. To mu ko dole mu faɗi gaskiya. Za su ce dai, su ce, to ai da mu da ku duka azaba za mu shiga. Su ce, "Oh, mun dai faɗi gaskiya." Hannu ya yi shaida akan duk aikin da ya yi, ƙafa ya yi shaida akan duk inda ya je da abin da ya yi, ido ya yi shaida akan duk abin da ya gani, komai har fatan jiki zai yi shaida, zai yi shaida. Bayan Allah, wannan fa duk ɗan rayuwan daga shekaranka 15 ne zuwa lokacin da Allah zai karɓi rayuka. Kar ka kaddara daga shekara 1 zuwa shekara 15, shi ka ajiye shi a gefe, lokacin ba rubuta maka komai. To daga shekara 15 ɗinka ne zuwa lokacin da za ka bar duniya, duk wannan abin in ka gyara su, har abada ka shiga cikin ni'ima da jin daɗi da falala da yalwa, irin wanda ka tuna da irin wanda baka tuna ba da irin wanda ba za ka taɓa tunawa ba, na arziki da falala da jin daɗi Allah ya tanada shi ma 'yan aljanna. Allah ka bamu. Allah ce ka ji abin da za su faɗa, lam takun fitnatuhum illa an qalu, sai dai hanzarin da za su kawo, za su ce, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mun rantse ya Ubangijinmu ba mun shirka ba. Allah ta'ala ce, unzur, ka duba ka gani, ka duba ka gani ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko ya kai abokin magana wanda kake sauraron Qur'ani, ji irin na karɓa, ji irin na yarda, ji irin wanda za ka gyara halinka da ɗabi'anka. Ka duba ka gani kaifa kazabu ala anfusihim, yanda waɗannan suke ƙaryata kayukansu. Ka duba ka gani, ka duba ka ga yanda suke ƙaryata kayukansu, suke kore shirka barinsu a lokacin kuma ba sun yi bautan wani ba. Wa dalla anhum, ya ɓata barinsu, ma kanu yaftarun, irin abin da suka zamo suna ƙirƙira wa Allah na ƙarya, su jingina bauta ma wani Allah, su kawo hujjojin ƙarya. To wannan abin da suka bauta musu lokacin, su ma sun barra sun bar su. Iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Ka tuna lokacin da waɗanda aka musu biyayya za su yi barra, su juya baya ma waɗanda suka musu biyayya suka bi su, saboda biyayyan ba na gaskiya ba ne. A ranan duk su waɗanda suka yi biyayyan za su yi ɗan da na sani, ina ma da Allah ya maishe mu duniya, mu ma mu barra musu kamar yadda su ma suka barra mana a yau. Allah ce a wannan ranan wata qadda bihimul asbab, duk wani dangantaka da ƙauna da soyayya da ke tsakaninsu a ranan ta yanke, ta yanke, babu ita, babu ita. Kai aboki kawai idan ka yi ba na ƙwarai ba ne, abokin yana saba wa Allah, kai ka sani, a ƙaddara ce mashayin giya ne, yana shan giya, ko ɓarawo ne. Kaga dai mai shan giya wanda ya dawwama, ka duba duk da jin tausayi da rahama irin na Annabi da Allah da ke jin ƙayin bayinsa, sai da ya cire waɗansu mutane ya ce waɗannan sai sun shiga wuta. A cikinsu akwai mudminul hamri, mudminu ay man dawama ala shurbil hamri hatta mata, wanda ya dawwama akan shan giya, ya san ba kyau, an masa wa'azi, an masa wa'azi, yaƙi, ya je ya mutu, to ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata mudminul hamri, wannan mashayin giyan ba zai shiga aljanna ba. Sai ce la yadkhulul jannata namamu, Annamimi ba zai shiga aljanna ba, annamimi ba zai shiga aljanna ba. To kun ga duka wa'annan, duk wa'annan abubuwa ne masu haɗari. La yadkhulul jannata man yu'minu bisihir, ba zai shiga aljanna ba wanda yayi imani da sihiri, wanda ya yadda ya gaskata sihiri, yayi imani da shi. Shi bayi da wani motsi ko dabara sai ya tafi gurin ɗan tsubbu, bayi da wani motsi ko dabara sai ya tafi wajen matsafi, bayi da wani motsi ko dabara sai ya je wajen boka. To shi ma idan ya mutu ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba. Allah ta'ala ya ce wa dalla anhum, ya bata barin su, ma kanu yaftarun, irin abin da suka zamo suna kirkirawa. Sai Allah ya ce:
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
وهم
وهم ينهون عنه وينعون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wa minhum, daga cikinsu su wa'annan ƙuraishawan, wa'annan kafiran, man yastami'u ilayka, akwai wanda suke jinka yayin da kake karanta alqur'ani, kake wa'azi da shi. Allah ce waja'alna ala qulubihim akinnatan, mun sanya a cikin zuciyarsu aqiyatan, ita ce akinnatan, wani marfi wanda ya sha makance tsakaninsu da imani, ya sha makance tsakaninsu da karɓan gaskiya, cewa an yafqahuhu, ya zamo sun fahimci alƙur'ani. Wannan marfin, Allah ka raba mu da irin wannan marfi. Ƙin gaskiya da girman kai da jiji da kai shi ke hana mutum karɓan gaskiya. Allah ce wa fi azanihim waqaran, sakan sa'an nan a cikin kunnuwansu akwai dalma. Dalman nan shine ya je ya maishe su suka zamo samaman kurame, ya zamo ba sa ji ƙur'ani ko su ji wa'azi karɓa irin karɓan gaskiya. Allah ta'ala ya ce wa in yarau kulla ayatin, idan suka ga kowane irin aya ne wanda da ka zo da shi, la yu'minu biha, ba sa yin imani da ita, ba za su gaskata ta ba, ba don komi ba, ina ɗin, saboda taurin kai, ba wai don jahilci ba, sun sani sarai, taurin kai ne da ƙin gaskiya. Wani bai isa ya faɗa in ji ba, wani bai kai ya gwada mun ba, don wane ya zo ya faɗa ba zan yi ba. Wannan ba yaron nan ba ne ɗan gidan su wane? Eh, to shine yanzu zai zo ya ce wai zai gyara mana kaza. Babansa ma, ubansa ma, tun ba a haife shi ba muke sallah nan. To wannan maganganu irin maganganu ne na kafiran da. Annabi Musa alaihi salam sai da ya ce alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinina wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Ya faɗa wa Annabi Musa alaihi salam, ba a nan muka raine ka kana ɗan yaro ba ƙarami, kai waye? Alam nurabbika fina walidan, a nan muka raine ka kana ɗan yaro ɗan ƙarami, kai waye? A nan kai aiki kaza, kai kaza, kai kaza, wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta, ka aikata irin aikin nan da ka aikata na kashe wannan Bakibɗe, ka gudu. Yanzu ne zaka zo ka ce mana wa akwai wani Allah guda ɗaya? Yanzu ne zaka zo ka gaya mana kai ɗan yaro yaushe ma kake? To wannan irin maganganu ne irin na mutane kafirai. Allah yana saurin hushi a kayan mutumin da za a gaya masa maganan Allah ya ce ɗan wannan yaro kai kai. Akwai yaro fa da ya gyara ma babansa alola, sai ya ce masa kai, ai na gaya maka. Sai ya ce malamin mu na islamiyya ne yake zama yana koya mana da buta da ruwa, kuma wannan shine farilla, wannan shine sunna, wannan. Sai ce to malamin kun ba shine wane ba? Yace to babansa ma ubansa ma muna yara tare da magana. Yanzu da aka kama maganan wani gyara kafin islam, lokacin islamiyyan kunnan bingi ne a wuri.
To ka gani irinsa kenan, maimakon ya gamsu ya yarda ya gode ma Allah, ya zo wani gaba Allah ya masa nisan kwana, ya masa rahama, ya masa tagomashin arzikin da har yau an gyara masa wani abu na addini, bai koma zuwa ga Allah yana akasin haka ba, ba zai tuna haka ba. Allah ta'ala ya ce wa in yaro kulla ayatin, idan suka ga kowane irin aya, la yu'minu biha, ba su imani da ita, hatta iza ja'uka, har lokacin da su ɗin nan da su zo gare ka, yujadilunaka, suna jayayya da kai akan gaskiya. Allahu akbar. Yaqulu allazina kafaru, kafirai in suka yi ja in ja da annabi suka ga zai ka da su, sai ka ji sun faɗa sun ce in haza, wannan abin da kake karantawa na alƙur'anin ba komai ba ne illa asatirul awwalin, sai ƙarere da laburbura da ƙirƙiran kawai mutanen farko, tatsuniya ne. Haka suke faɗa masa, tatsuniya ne, tatsuniya ne, abubuwan ban dariya ne, abubuwan kawai irin ban al'ajabi ne, wanda ya tattara irin labarin mutanen farko ɗin nan wanda ake bayarwa, ƙarere ne kawai, ƙire ne. Wahum, su ɗin dai da ka gansu, yanhauna anhu, suna hana mutane zuwa jin annabi ko abi annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai su hana mutane, su ba su barazana, za su kulle su, za su kashe su, za su musu kaza, za mu hana ku abinci. Yanhauna anhu, su hana su zuwa, hana mutane zuwa gurin annabi sallallahu alaihi wasallama, balle su saurare shi. Wa yan'auna anhu, kuma su ɗin nan suna ƙara nesa kansu da annabi sallallahu alaihi wasallama, domin wanda suke hana su ma su ga su ɗin ma sun yi nesa da annabi, sannan su ma su samu daman hana mutane zuwa sauraron annabi sallallahu alaihi wasallama. Hai, wannan bayin Allah sun yi aiki. Allah ka ƙara rahama da tsira wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka samu bibi duddugen su. Allah ta'ala ya ce wa in yuhlikuna, ba su sani ba ne su ɗin nan ba abin da suke yi sai halaka, ba su halaka kowa illa anfusahum, sai kayukansu, domin cutar abin da suke yi kan kansu bai koma. Wa ma yash'uruna, ba su sani ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Za mu tsaya nan insha Allah. Abinda na faɗa daidai, ni da ku duka Allah ya haɗa mu cikin ladan. Wadda na yi kuskure, ƙarancin ilimi da rashin bincike, Allah ya yafe mu. To insha Allahu za mu rufe karatun nan ranar Lahadi ne in Allah ya yarda, shine ran 28, kuma kamar yadda muka saba ma 28 ɗin ne muke rufewa ana. Insha Allah ran Lahadi in mun yi karatu, to in Allah ya yarda shikenan. Sai dai bayan sallah dama akwai ɗan darasi da su shugabannin masallacin suka nema nake yi, to saboda ɗan waɗansu uzurori yakan hana. To amma dai insha Allahu a sati dai sau ɗaya za mu zo mu saka wata littafi wanda za ta karantar da mu tauhidi kamar Jami'ul Matun. Insha Allahu za mu zo mu karanta, tun da dama can wani lokaci su Alhaji Ashiru suka ce a karantar da littafin da zai jawo hankalin mutane zuwa ga aƙida domin gyaggyara halaye da shauransu, in ban manta ba da jimawa. Saboda haka insha Allah za mu zo mu saka wannan Jami'ul Matun ɗin, kuma in Allah ya so ya yarda da mu ɗore duk sati, za a faɗi ranar da za a ringa yi insha Allah. Su za su ba mu ranan, in sun ba mu ranan sai a sanar insha Allah. Allah ta'ala ya mana muwafaka, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ka mana gamon katar da daren Lailatul Qadri. Ya Allah ka mana gamon katar da daren Lailatul Qadri, ka kuma samu amfana da shi ya rabbal alamina. Duk abin da ke damun mu Allah kai ka sani, kuma Allah duk duniyan bai gagare ka ba, ba komai ba ne a gurinka, balle shashin damuwan cikinta. To Allah ka biya mana bukatanmu, Allah ka biya mana bukatanmu, Allah ka dafa mana dafawanka, ka taimake mu da taimakonka, ka mana agaji da agajinka, ka ba mu nasara da nasaranka ya rabbal alamina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na'am. Na'am.
Amma a zaure sai ku ga an sa ko wani abu da wani ɗaure-ɗaure a cikin tsarin gida.
Eh. Yace kamar wasu gidaje idan ka shiga za ka ga gidan an ɗan sa ƙaho da waɗansu ɗaure-ɗaure wai na tsarin gida. Duka waɗannan abubuwa haramun ne.
Idan mutum kuma ya sani yayi imani da shi, to yana kai shi zuwa ga shirka. Shi ya yadda Allah ba zai tsare masa gida ba sai wannan kurtun da wannan ƙaho shine zai tsare masa gida. Wataƙila ɓarayi kar su shiga, ko wataƙila gidan kar ya ƙone, ko wataƙila aljanu su fita gidan. To bai sani ba, shi ya gayyato aljanu ne ma. Duk wanda ya sa irin wannan abun a gida, to da ka samu to aljanu ya gayyato aljanu ne ma da kan kansa, ya gayyato aljanu ne. Ina fata an gane. Saboda haka da ajiye laya da wani ƙaho da wani kurtu da wani zobe da menene, ko a mota ko a gida ko a shago, to ka tabbatar da cewa kai da kanka kai inviting ɗin jinnu baƙaƙe kuma mugaye su zo maka gida. Yawa, kai da kanka kai inviting ɗinsu. Ina fata an gane. Saboda haka in akwai irin waɗannan abubuwa, saboda rashin sani, duk aje a ciccire su. Abu ne wanda yake duk ƙarya, khurafat, ƙarya ne, kuma kan kai mutum zuwa ga damuwa. Allah ta'ala ya mana muwafaka, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.